Shin mai sauraro, maganar Peter Obi da ya yi ta maganar cin wannan zaɓe da ya yi ta shekara ta 2023 gaskiya ne ko ƙarya ne? Amma mai sauraro, bi mu cikin wannan labari da yake zuwa ma na shugaban ƙasa mai suna Bola Ahmed Tinubu. Wannan magana ta Peter Obi ta shigar da ƙara kotu da ya yi, wannan maganar ta zama inconclusive. Da wannan manya na ƙasa Najeriya sun fito sun sa baki da wannan cin shugaban ƙasa da Bola Ahmed Tinubu, wannan gaskiya ne. Peter Obi ya shigar da ƙara da bai kam da Bola Ahmed Tinubu bai ci wannan zaɓen na wannan ƙasa Najeriya ba. Kuma gaskiyar al'amari ya fito, Bola Ahmed Tinubu shine ya ci wannan shugaban ƙasa na Najeriya. Peter Obi, zan sanar muku, don faɗa muku cewa Peter Obi ya shigar da ƙara cikin wannan kotu, babbar kotu ta wannan ƙasa Najeriya. To mai sauraro, zan kawo ma wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Amma mai sauraro, kan makama wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma, muna fatan ka da daure da naman subscribing, kana shine za ka ringa samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Shin mai sauraro, wannan cikakken rahoto yana zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Peter Obi ya fito ya yi magana akan wannan cin zaɓe da Bola Ahmed Tinubu ya ce ba gaskiya bane ba. Da wannan maganar cin zaɓe da Bola Ahmed Tinubu ya ce inconclusive. To amma mai sauraro, zan sa muku wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa TV. To mai sauraro, wannan labari yana zuwa ma a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Bari in sama wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma.
To a gurguje ina yi muku introducing program ɗin da zan fara yi next week akan 'yan takarar nan guda huɗu da ma waɗanda hotunan su bai samu shiga ba. Kwanaki na yi program makamancin wannan inda na ɗauko tarihin kowane daga cikinsu, abubuwan da suke a baya masu kyau da kuma abubuwan da ake zargin marasa kyau ne. Wannan program ɗin da zan fara yana da alaƙa da wancan, amma kuma wannan akan manufofin da suke so su cimma idan sun ci zaɓe za mu tattauna. Za mu ɗauko kowane daga cikinsu, mu ɗauko manufofin shi da alƙawarrukan da abubuwan da yake so ya cimma idan ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Abu ɗaya kuma da zan yi muku alƙawari a nan shine, wallahi azim babu wanda ya bani ko sisi, kawai ni ne niyya dan kan kaina. Abu ɗaya kuma da yasa zan yi wannan abin saboda kishin ƙasata ne. Ƙasashe da yawa da suna bayan Najeriya, amma saboda sakacin Najeriya ƙasashen sun zo sun mana fintinkau. Na san akwai iri na da yawa wanda ba wai don abin duniya da za a ba su ba za su yi ɗan takara, za su yi ne don Allah, don son ci gaban ƙasarsu.
Shin mai sauraro, kun ji cikakken rahoto da yake zuwa muku na wannan manya shugaban ƙasa watakan na wannan ƙasa mai suna Najeriya. Amma mai sauraro, wannan magana ta Peter Obi da ta shigar da ƙara, za mu kawo maka bi mu labari na gaba.